Yardan Allah, tun da mu mun yi soja ɗin nan, mun yaƙin basasa. Shekara wata 30 muka yi muna yaƙi, amma Najeriya a ƙarƙashin General Gowon da kuma marigayi Awolowo yana ministan kuɗi, ba a ci bashin ko sisin kwabo ba. Amma yanzu wannan fitinar da ta taso a arewa maso gabas, gwamnatin PDP ta karsaya da gudu ta je wurin majalisa, wai a ba ta izinin ta ci bashin biliyan 1, wato dubu sau dubu na American dala, don ta je ta yi wannan yaƙin. Sojojin da aka sa a yi ha'incin zaɓe a Ekiti da 'yan sanda na ciki da na waje da waɗanda aka samu malafa da wani abu safa a kadan ka a gane ko zuwa ne, inda aka aika su arewa maso gabas, da 'yan matan nan namu da suka ɓace wata 8 da suka wuce, da an same su. Saboda haka wannan ya nuna gwamnatin PDP ita abin da take so a ce ita take cin zaɓe, ce ta sukuwa a kanmu. To idan kuka ƙyale ta suka ƙara sukuwa a kanmu ta shekara 4, in kuka gani ba za ku gane ni ba, ni ma ba zan gane ku ba. In ana ta kai ba a ta kaya, mu rufa ma kanmu asiri, mu kori PDP, mu kafa gwamnati mai adalci, mu yi ma al'umma aiki da ƙasa. Wannan zai yiwu kuma muna fata Allah ya yarda. APC SAC! APC SAC! APC SAC! Mun gode ƙwarai da gaske.
Domin ci gaba da sauraron shirye-shirye masu ƙayatarwa, ilmantarwa, sai ku kasance da Voice of Arewa VOA a duk inda kuke. Kuna iya kasancewa da Voice of Arewa a shafinta na YouTube da Facebook. Sai ku rubuta Voice of Arewa VOA. Kuna iya karanta labarai da ɗumi su ta shafinmu na yanar gizo www.voiceofarewa.ng. Za ku iya tuntuɓar mu a adireshinmu na imel kamar haka: voiceofarewa3@gmail.com ko a lambar waya 09024421216.